العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta manzon tsira Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da kuma waɗanda suka bibi hanya ta su har ya zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri mai albarka ta hanyar wannan tasha wadda take mai albarka wadda ake kira da Qanatul Wisal. A wannan shiri mai albarka mai alfarma wanda zai yi magana akan irin gudunmawa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen rubuta wahayi, wajen rubuta Alƙur'ani. A shi wannan shiri insha Allahu ta'ala za mu yi shi duba da ɓangare biyu na irin wannan gudunmawa da waɗannan fiyayyun al'umma bayan annabawa suka bayar ta hanyar rubuta Alƙur'ani. Ɓangare na farko, irin hidimar da suka yi ta rubuta Alƙur'ani kafin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da suka zama sakatarori gare shi, marubuta gare shi, waɗanda duk lokacin da wani abu ya sauka na Alƙur'ani zai gayyato su, ya kira su, ya ba da umarnin su rubuta. A ɓangare na biyu kuma, ɓangaren gudunmawar da suka bayar wajen rubuta Alƙur'ani ɗin bayan wafatinsa. Insha Allahu ta'ala kowane ɓangare daga cikin wannan ɓangarorin guda biyu za mu dube shi, mu kuma yi bayani gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Kamar yadda aka riga aka sani, al'ummar Larabawa, musamman Larabawan Makka, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ce wadda ta shahara da rashin damuwa da rubutu ko karatu. Wannan abu ne wanda yake Alƙur'ani ma ya fito da wannan a fili, a inda Allah Maɗaukin Sarki yake cewa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya aiko da wani manzo cikin wato waɗansu mutane waɗanda suke wato ba'uwa, waɗanda ba su iya rubutu ba kuma ba su iya karatu ba. Kuma a cikin wani hadithi manzo sallallahu alaihi wasallam yana magana yana cewa, nahanu ummatun ummiyya la naktub wa la naqra. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mu al'umma ne ba'uwa, wato ba mu iya rubutu ba, ba mu iya karatu ba. Kenan wannan yana nuna cewa Larabawa dama abu ne sananne a cikinsu cewar al'umma ne wanda ba su san rubutu ba, ba su san karatu ba. To amma wannan ba yana nuna cewa gaba ɗayansu ba a samun marubuta, ba a samun masana waɗanda suke rubuta abubuwa, wanda suka koyi yadda ake rubutu, suka koyi yadda ake karatu. Domin da muka duba cikin masadir na tarihi, mun ga bayanai dalla-dalla akan cewar lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam akwai marubuta a Makka, ma'ana gwanayen rubutu waɗanda sun iya rubutu kuma sun iya karatu. Sai dai wasu littattafan tarihi suna nuna cewar adadin waɗannan marubuta bai wuce mutum 17 ba. Amma akwai waɗansu littattafan tarihi da suke nuna cewa adadin ya ɗan ɗara haka kaɗan. To lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, to ya ƙarfafa gwiwa a wajen wannan ɓangare na wato gusar da Jahilci da gusar da rashin iya rubutu da karatu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mutane marubuta waɗanda idan an kuma mala'ika Jibril ya kawo wahayi, su yake kira ya ce da su, ku rubuta mun kaza, Allah ya saukar mun da aya kaza, ku rubuta ta. Ya zo a cikin wani hadisi ma, Zaid ibn Thabit yake cewa na kasance na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki na sakatare, ma'ana na rubutu, rubutun kuma ma'ana rubuta wahayi. Idan na rubuta, yana kira na bayan ya umarci ni in rubuta, sai in zo ya ce karanta mun abin da ka rubuta. Bayan ya yi min imla'i, ya yi min shifta, na rubuta, sai kuma ya ce karanta in ji. Zaid bin Thabit radiyallahu an yake cewa idan na karanta masa, in akwai wani abu da isa raya daga cikin abin da ya min imla'i, ya min shiftarsa, sai ya gaya mun, ya ce da ni akwai abu kaza da ka tsallake. Ma'ana kenan waɗannan marubuta da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, waɗannan sakatarori, ba barinsu aka yi cewar su je su rubuta kawai su tafi ba. Akwai bibiya, akwai bin diddigin abin da suka rubuta, kuma idan abin da yake suka rubuta ɗin akwai kuskure, to Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ainihin gyarawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki marubuta a zamansa na Makka, bayan kuma ya yi hijira zuwa Madina, nan ma ya ƙara samun wasu marubuta ɗin. Amma ba sallamar na farko aka yi ba. Komawarsa Madina sai aka ƙara samun waɗansu marubutan suka haɗu da na farko, suka ci gaba da ba da gudunmawarsu wajen rubuta Alƙur'ani. A farkon zamansa na Makka, wanda ya fara rubuta masa wahayi, wanda ya fara rubuta Alƙur'ani da umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, shine Ibn Abi Asarh, Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, wanda kamar yadda a malamai suka yi bayani, malaman sira, shine farkon wanda ya fara rubuta wahayi, tare da cewar ya samu jarrabawa, an fitine shi a rayuwarsa ta wajen ya samu tuntuɓe, kuma daga baya lokacin da aka buɗe Makka ya dawo ya sake rungumar musulunci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da shi aikinsa da ya saba yi, ma'ana aikin da ya yi na farko, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da shi wajen cewar ya ci gaba da rubuta wahayi, in an saukar da Alƙur'ani ya rubuta. A Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh ya mutu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da 36. Daga cikin marubuta wahayi kafin a hijira akwai Sayyidina Abubakar Abdullah ibn Abi Quhafa, khalifa na farko bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma siriki ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka sani cewar Nana Aisha shine mahaifinta, wadda aka fi saninta da As-Siddiqa bintu Siddiq. Daga cikin marubuta wahayi wanda suka rubuta Alƙur'ani, suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki na sakatare a zaman Makka, akwai Sayyidina Umar ibn al-Khattab, a wanda shine wato jagora na biyu, amirul mu'minin na biyu bayan mutuwan Sayyidina Abubakar, wanda kuma har ya kasance ana buga misali da shi wajen adalci da tsaye da gaskiya a tsawon jagorantar al'umma da ya kimanin shekara 10. Daga cikin marubuta wahayi akwai Uthman ibn Affan, wanda shi ne khalifa na uku bayan Sayyidina Umar ibn Khattab, wanda kuma za mu yi bayani dalla-dalla akan hidimar kuma da ya jagoranci baiwa Alƙur'ani Wajen tattara shi da kuma rubuta shi bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin marubuta wahayi akwai sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, mijin na Fatima. Shi ma yana daga cikin marubuta wahayi, sakatarori na manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda a zaman manzo sallama a Makka, to shi ne ainihin yana daga cikin wanda suka jibinci wannan aiki na rubuta Alƙur'ani. Akwai Zaidu bin Thabit, wato wanda al-Imam al-Bukhari a cikin littafinsa Aljami'u Sahih ya yi masa ma laƙabi da cewan katibun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sakatare ko marubuci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗazu-ɗazun nan na yi magana a kansa cewar ya kasance ya yi wa manzon Allah sallama wannan aiki, kuma yake kwatanta ma irin bibiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi a irin wannan aiki. In ya rubuta, to kuma sai ya zo ya karanta masa, in akwai wani gyara shi kuma ya gyara masa. Wasu littattafai na tarihi sun yi bayani akan cewar farkon hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, to Ubay bin Ka'ab shi ne farkon wanda ya fara yin wannan aiki na rubuta Alƙur'ani idan an saukar da shi. Duk ayar da ta sauka ko sura da ta sauka, to shi ne farkon wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kira ya umarce shi da ya rubuta ta. Kuma yana da kyau a sani cewan yadda jerin Alƙur'ani ɗin nan yake a yanzu tsakanin bango biyu daga Baƙara zuwa Nasi, to tsari ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ba da umarnin cewar a tsara a sa kowace sura a mahallinta. Domin ya tabbata cikin wani hadithi na Abu Dawud a cikin Sunan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka saukar da wata sura ko wata aya, to idan ya kira marubutan nan nasa yana gaya masu cewan ku je ku sanya wannan sura a guri kaza. Idan aya ce ko wasu ayoyi, to da umarninsa zai ba da umarni cewan a je a sa waɗannan ko wannan sura ko waɗannan ayoyi a guri kaza. Kuma ba sun an jera su ne gwargwadon saukar su waɗannan surori da ayoyi ba. A'a, akwai hikima da take ƙunshe da sa kowace aya a inda aka santa a yanzu. Akwai malaman da suka yi bayani, malaman ulumul Qur'an, suka ce ayoyin sun sauka ne da ayoyi da surori Allah ya saukar da su ne gwargwadon buƙatu na al'umma da kaɗan da kaɗan. Amma yadda jerin su yake da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haka Alƙur'ani ɗin yake a cikin Lahun Mahfuz. Don haka kasance wata ayar ta riga wata sauka, to wannan bai hana kuma a mai da a ba da a tsarin su su zama daidai yadda suke a cikin Lahun Mahfuz a sama ta bakwai ba. Ubay ibn Ka'ab ibn Qais al-Ansari al-Khazraji yana daga cikin marubuta wahayi na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma banda rubuta wahayi ma ya jibinci rubuta wasiƙu da takaddu waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wa sarakuna da kuma manyan mutane waɗanda ya tura na wannan lokaci. Daga cikin marubuta wahayi akwai Aban ibn Sa'id ibn al-As, wanda shi ma yana cikin shahararrun marubuta wahayi wanda suka rubuta Alƙur'ani a kafin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da umarninsa. Akwai Arqam ibn Abil Arqam, sunansa a Arqam ibn Abil Arqam, kuma ya shahara da cewa shine mai wani gida wanda daga baya ake kiran gidan Alkhaizuran, wanda gidan yana nan a lokacin kusa da Safa da Marwa gunda ake yin sa'ayi. Shine gidan da ya shahara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a gidan don ya ɓuya. Farkon ana yin da'awa ta sirri kenan, farkon kira mataki na farko na wa'azi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi, to ya kasance yana zuwa gidan wannan sahabi Arqam ibn Abil Arqam. To.
To kuma idan wani abu ya sauka na wahayi, yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umartar su su rubuta wahayi. Akwai Thabit ibn Qais al-Khazraji, wanda ya shahara da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rubutu, kuma ya shahara da cewar shi ne ake kiransa khatibun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sakatare, kuma sannan yana yin hutuba wadda a ciki yake fito da abubuwa na musulunci, mahasin na musulunci, kyawawan koyarwa na musulunci, kyawawan abubuwan da tauhidi ya kunsa a cikin hutubar tasa, da kuma yin raddi ga waɗanda suke maƙiya musulunci. To ya shahara da wannan, shi sa ake kiransa khatibun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin waɗanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu bishara da cewa su 'yan aljanna ne. Daga cikin marubuta wahayi akwai Khalid ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Khalid ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, ibn Abil As ibn Umayya yana daga cikin marubuta wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Khalid ibn al-Walid, wanda ake kiransa Saifullahi al-Maslul, kuma ya shahara kamar yadda ya tabbata cikin littattafan tarihi cewa bai taɓa kasancewa a wata runduna ba kuma ya zama wannan rundunar an ci galaba a kanta. To yana daga cikin marubuta wahayi, sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Az-Zubair ibn al-Awwam, wanda ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshiratu bil janna, mutane 10 nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin cewa su 'yan aljanna ne a zama guda a lokaci guda. Shi ma yana daga cikin marubuta wahayi wanda suka ɗau hidima ta rubuta Alƙur'ani lokacin kafin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Amir ibn Fuhaira, wanda ‘yantaccen bawa ne na Sayyidina Abubakar. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Abubakar cewar ya je ya siyo shi, saboda yana ƙarƙashin wani ubangidansa da yake azabtar da shi saboda ya musulunta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka je ka siyo shi ka ‘yanta shi, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne zai ma sakayya. Kuma wannan sahabi wanda ‘yantaccen bawa ne kamar yadda ne bayani, wato shi ne ya riƙa yi wa manzon Allah sallama da ubangidan Sayyidina Abubakar hidima lokacin zaman da suka yi a kogo kafin wato hijira zuwa Madina. A lokacin hijira to farko sai da suka ɓuya a wannan kogo kamar yadda littattafan sira suka tabbatar. To yana cikin masu zuwa suna kai musu abinci, yana ainihin wato yi musu hidima, har kuma suka bari suka koma suka tashi zuwa ainihin wato Madina. Kuma yana daga cikin waɗanda aka kashe su a ƙissan nan ta Bi'ir Ma'una kamar yadda littattafan sira suka tabbatar. To bayani akan marubuta ko sakataro na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayani ne ainihin wato mai tsawo, domin malamai na tarihi sun yi bayani sun tabbatar cewan adadin su ya kai kimanin 48, kuma sun zo ne daga ƙabilu daban-daban, ƙabilu mabambanta. Wasu suna daga cikin mutanen da ake ganin su ne maɗaukaka a cikin jama'arsu, wasu kuma suna daga cikin waɗanda ake ganin suna daraja ta biyu a cikin jama'arsu, wasu kuma ana ganin su ma mawali ne, wato ‘yantattun bayi ne. Wannan yana ƙara nuna faɗi na wannan addini, cewa kuma wannan shari'a ta musulunci ba ta zo don ta kore wani ko ta ture wani ko ta taƙaice cewan iya mutane kaza su ne ragamar addinin zai kasance a hannunsu, ko dangi ko abokai kawai. A'a, ita wannan shari'a abu ce mai faɗi wanda kuma insha Allahu ta'ala za mu zo kan wannan gabar a gaba, za mu yi bayani dalla-dalla. To dangane da wato adadin waɗanda suka yi wannan hidima, a Bayani zai tsawo wajen cewa duk sai an kawo kowanne kamar yadda na faɗa, domin duk da cewan wasu sun rubuta cewan mutanen ba su kai 50 ba, wasu sun ce mutum 40 ne, to amma akwai littattafai da suka tabbatar da cewar adadin su waɗannan marubuta kamar yadda ne bayani sun kai 48. Sai dai akwai waɗanda suka fi shahara da cewan Alƙur'ani suka rubuta, akwai waɗanda kuma ba su shahara da rubuta Alƙur'ani ba, sai dai wasu suƙu da takaddu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake umartar su da cewan su rubuta domin aikawa zuwa ga sarakuna. A ragowan waɗanda ban faɗa ba daga cikin shahararrunsu akwai Abu Salamata ibn Abdul Asad, wanda yake shine mijin Ummu Salama, ya yi hijira zuwa Habasha, ya yi hijira zuwa Madina, kuma ya mutu hijirar manzo sallama tana da shekara 4. Kuma daga cikin su akwai Muawiyah ibn Abi Sufyan, wanda mahaifinsa Abu Sufyan shine ya je wajen manzon Allah sallama ya nema masa wannan aiki wajen a saka shi daga cikin sakatarorin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗanne abubuwa ne suka yi rubutun a kansu? Duba da yanayi na kowane zamani, kowane al'umma suna rayuwa ne da irin abin da Allah ya hore musu na kayayyaki na rayuwa da ɗan adam yake amfani da su a wannan lokaci. Ba lokaci ne wanda yake na kwamfutoci ba, na'urori masu ƙwaƙwalwa, ba lokaci ne na irin na'urorin rubutu ba. Duk wasu abubuwa na rubutu na zamani irin wanda ake amfani da su yanzu, to ba shi suka yi amfani da su ba, saboda a wannan lokacin a ɗan adam Allah bai kai shi gano ga wannan wato abubuwa na wanda muka sani yanzu na waɗannan kayayyakin rubuce-rubuce na zamani ba. Ba kuma don koma bayan wannan yanayi wannan mutanen zamanin ba, a'a, don wata hikima da Allah subhanahu wata'ala shi ne ya barwa kansa sani. A kayayyakin da suka yi amfani da su wajen rubuta ainihin Alƙur'ani a wannan lokaci akwai ƙiraza, ma'ana ƙirgi na fatun raƙuma da ƙirgi na shanu da sauran abin da ya sauƙaƙa a kansa suke yin rubutun, da kuma tawada irin ta wannan yanayi na wannan zamani da suke ciki. Sannan kuma sun yi amfani da allon kafaɗa. Idan na ce allon kafaɗa, abin da nake nufi shine irin ƙashi da ake bayan an ci nama an yanka dabba, to akwai ƙashi wanda yake daidai wajen kafaɗa, wani mai ɗan faɗi, to wanda zai ɗan ci rubutu, to shi ma sun yi amfani da shi wajen rubuta wato Alƙur'ani. Sannan daga cikin abin da suka yi amfani da shi akwai tamka ta dabino. Ma'ana idan aka duba ganyen dabino akwai wani abu da yake na tsakiya, to daga wajen ƙarshensa wajen wannan faɗi-faɗin banda yar gezar da ta baje, to wannan abin shi ma suna yanke shi domin su rubuta ayoyin Alƙur'ani a kai. Sannan daga cikin abin da suka yi amfani da shi akwai dutsuna. Idan aka samu dutse mai ɗan fale-fale haka, to shi ma wannan sai su wanke sai su rubuta Alƙur'ani a jiki. Sannan daga cikin abin da suka yi amfani da shi akwai irin wato itatuwan da ake sassaƙewa wanda ake ɗorawa kan raƙumi, wanda zai zama kariya, mutum yana riƙewa don kada ya faɗo. To shi wannan yana daga cikin abubuwan da shi ne kayan rubutunsu a wannan lokaci. A haka nan daga cikin abubuwan da suka yi amfani da su akwai itatuwa daban-daban waɗanda a wajen in an duba an ga za su dace da rubutu sai su wanke sai su rubutu a kai, da kuma alluna wanda allon karatu wanda ake sassaƙewa shi ma a yi fale-fale da shi, shi ma sai su yi ainihin rubutu, su rubuta Alƙur'ani. To dama kamar yadda ne bayani shine cewan kaso ɗaya na wannan shirin zai yi magana ne akan irin hidima da kuma gudunmawa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bayar wajen rubuta Alƙur'ani kafin wafatinsa. A A kashi na biyu na wannan shiri to shine za mu yi magana akan irin gudunmawar da suka bayar bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen rubuta Alƙur'ani da tattara shi. Sannan daga ƙarshe za kuma mu yi bayani akan irin sakamakon da kuma darussa da za mu samu ko za mu iya fa'idanta daga wannan aiki da kuma gudunmawa da hidima da waɗannan manyan mutane, manyan almajirai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayar insha Allahu ta'ala. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, faɗin musulunci kamar yadda za mu fahimta shine cewan wato musulunci yana da faɗin da ba taƙaice shi aka yi akan wasu mutane 'yan tsiraru ba, cewar ko gado ne ko ƙanne ko 'yan uwa ko surukai kawai. Musulunci abu ne wanda yake ya yi faɗin da ya haɗa da kowa. An shigo da 'yan uwa, an shigo da surukai, an shigo da 'yan uwa na kusa, an shigo da 'yan uwa na nesa, an shigo da waɗanda ma al'umma ba sa yi musu ganin cewar su manya ne ko masu wani abun duniya ne. To musulunci ya tafi da su kuma an dama da su, an yi tafiya tare da su. A nan za mu dakata a wannan kaso na wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.